Mahamuda Shehu English Academy, makarantar da ta shahara gun koyar da ku harshen Turanci.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Turanci daga farko, tare da ni Mahmuda Shehu. Wannan shirin zai yi dubi ne akan haruffan Turanci, wato English alphabet. Haruffan Turanci guda 26 ne, amma a wannan shirin za mu iya ƙoƙarinmu ne don mu fara yin dubi a kan guda 13. Don haka ku biyo mu domin mu ga haruffan Turanci guda 13 a karon farko. Harafi na farko shi ne harafin A. Wannan shi ne harafin A. Wannan shi ne harafin A. Daga nan kuma sai harafi na biyu, wato harafin B. Wannan shi ne harafin B. Wannan shi ne harafin B. Daga nan kuma sai harafin C. Wannan shi ne harafin C. Wannan shi ne harafin C. Daga nan sai kuma harafin D. Wannan shi ne harafin D. Wannan shi ne harafin D. Daga nan kuma sai harafin E. Wannan shi ne harafin E. Wannan shi ne harafin E. Daga nan kuma sai harafin F. Wannan shi ne harafin F. Wannan shi ne harafin F. Daga nan kuma sai harafin G. Wannan shi ne harafin G. Wannan shi ne harafin G. Daga nan kuma sai harafin H. Wannan shi ne harafin H. Wannan shi ne harafin H. Daga nan kuma sai harafin I. Harafin I. Wannan shi ne harafin I. J. Harafin J. Wannan shi ne harafin J. Wannan shi ne harafin J. Daga nan kuma sai harafin K. Wannan shi ne harafin K. Wannan shi ne harafin K. Daga nan kuma sai harafin L. Wannan shi ne harafin L. Wannan shi ne harafin L. Daga nan kuma sai harafin M. Wannan shi ne harafin M. Wannan shi ne harafin M.
Mahamuda Shehu English Academy, makarantar da ta shahara gun koyar da ku harshen Turanci, rubutu da karatu a tsawon wata 3 a cikin aji ko ta online.